Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana tsaye gaban closet tana danna leɓenta na ƙasa, gaba ɗaya jikinta jin wani iri take. Waya ta janyo ta yi wa department head ɗinsu message kan ba ta da lafiya ne, ba za ta iya zuwa asibitin ba. Towel ne ta ɗaure shi, fitowarta kenan daga wanka. Ɗan ƙaramin towel ɗin kuma ta sa shi tana tsane gashinta. Hafizullah ya shiga tura ƙofar ɗakin a hankali zai shigo. Dalal ta tukwikwiye towel ɗin tana narai-narai da idanunta. A hankali kamar za ta yi kuka ta ce masa, "Don Allah, I want some privacy, ka juya bayan ka kaji." Hafizullah ya murmushi yana cilla mata wani shu'umin kallo. Tun daga yatsun ƙafarta har zuwa kanta yake bin kowane rassa na jikin. Yana masa kallon ƙurilla kafin ya ce, "Privacy? After what we did yesternight, you want some privacy? Me ban gani ba, mm?" Ya ja kalmar privacy ɗin yana rarraba ta haɗi da lasar ƙasan leɓɓansa. Ni dai ka fita. Ta sake faɗa tana ɗan bubbuga ƙafafunta. Hakan ya sanya Hafizullah sakin tattausan murmushi. Ya juya mata bayan kamar yadda ta so ɗin. Yana ɗaga hannuwansa na dama sama, "Kafin na ƙirga 10, ki tabbatar kin shirya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu." Sauri ta janyo zumbulelen hijabi ta zura. Yana kammala ƙirgawa ya juya ya fara tahowa wajenta cikin takunsa na taƙama da ƙasaita. Gaba ɗaya Dalal ta zuba manyan idanunta kansa. Hafizullah a baya sam gani take ko hannu ka sa masa a baka ba zai ciza ba. Amma gaba ɗaya cikin kwanakin nan ta tabbatar wa kanta Hafizullah gwarzon namiji ne. Ɗan gayu mai addini da ilimi. Ga iya tarairaya da salon ƙauna da lafuza. Yadda yake nuna mata so kuwa yanzu lamarin kallonsa take tamkar almara. Har ya ƙarasa ba ta sani ba, ta yi nisa cikin tunaninsa. Sai ji ta wata iska mai ƙamshin mint ta daki fuskarta da hancinta. Nurul Ain, ya raɗa mata a kunnenta yana sumbatar kunnen gaba ɗaya. Ta tsaya cak tamkar kara. Hafizullah fa ya gama kuncewa 'yar mutanen Lebanon notuna. Ya birkita ta da ruwan soyayyarsa, tsakanin jiya da yau ta kasa bambance a wace duniyar take. Nurul Ain, tunanin me kike ne? Ya sake kashe mata gaban jikinta cikin wata iriyar muryarsa tamkar ana busa sarewa. Ganin ta kasa cewa komai, sai zuba masa idanu da ta yi, hakan ya sa Hafizullah ɗaukar ta gaba ɗaya ya dire ta akan gado, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa mai tashin ƙamshi. Nurul Ain, na'am. Ta amsa mishi tana ƙoƙarin juyar da kanta gefe. Kunya. Wai kunyar me kike ne, mm? Ya faɗa yana ƙoƙarin maido da fuskar ta gare shi. Dalal ta rintse idanu tana tsuke bakinta. Murmushi Hafizullah ya yi. Matsoraciya, me na miki? Don Allah ka yi haƙuri. Ta faɗa a hankali, hawaye ɗaya na bin ɗaya. Hafizullah ya gyara musu kwanciya. Nurul Ain, bari na sanar miki harshen zuciyata. Furanni na furta kalmomin yabo a kanki a dukkan lokacin da na shiga lambu mai ɗauke da ruwa, gami da korayen ciyayi da bishiyu masu ɗauke da tsuntsaye. Suka rera baitukan yabo a gare ki cikin harshen da zuciya ce kawai ke iya fahimtarsa. Nurul Ain, ina ƙaunar ki sosai. A kan kanki na san so, soyayyata ta zama ƙauna. Dalal, kasancewarki mata a gare ni ya zamo min alkhairin da ban taɓa zaton zan mallake shi ba ko a mafarki. Ke ce mutum ta farko da a sanadiyyarki ne na iya buɗe bakina na furtawa likita damuwata. Kin zama min hasken idanuna. Ke ce ganina, hasken da ke haskaka rayuwata. Farin cikinki shine nawa. Baƙin cikinki nawa ne. Ƙaunar da nake miki daga Allah ne. Ba zan iya rayuwa idan ba tare da ke ba, Nurul Ain. A mafarki da kuma a cikin soyayya babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ina ƙaunar ki sosai. Hakan ya sa nake ji tamkar ba zan iya rayuwa idan ba tare da ke ba. Ba na fatan rasa ki a rayuwata, domin kuwa a dukkan lokacin da na rasa ki, na tabbatar da rayuwata za ta shiga garari. Ina miki ƙauna marar gauraye, ke kaɗai ce cikin zuciyata kuma ba zan taɓa canzawa akan hakan ba. Da yardar Allah.
Ɗan ɗago ki kalle ni please. Hakan ne kaɗai zai tabbatar min kin saurari kalaman zuciyata. Kalaman Hafizullah sun yi matuƙar tasiri ga Dalal, duk wata ƙofa ta jikinta sai da ta amsa saƙon harshen zuciyarsa. Uwa uba zuciyarta. Ranta da ilahirin gangar jikinta baki ɗaya. Ta daga idanunta cikin wani irin salo ta narke su a kansa, caraf ya riƙe kallon nata ta hanyar zuba mata nasa idanun. Ga shi ƙwayar idanun na Hafizullah manya da su tabarakallah, irin sexy sleepy eyes ɗin nan ne da shi tamkar mai jin bacci. Zara-zaran gashin idanunsa sun miƙe a kan idanun. Nan suka sake shiga kallon kallo wanda ke bayyana adadin matsayin kowanne cikin zuciyar ɗayansu. Hafizullah ya katse kallon ta hanyar miƙewa ya kamo hannayenta baki ɗaya ya tsayar da ita a gefensa. Yana rankwaɓowa da kansa saitin idanunta da ta yi ƙasa da su. Bilhaƙi fa Dalal kunyar Hafizullah take ji. Ni kam ba na cire kunyar nan ba ne? Me yasa har yanzu ake yin ni wai kam ba na cire kunyar nan ba ne, me yasa har yanzu ake yin ta ne? Anya na gama cire ta kuwa? Bari dai. Saurin ja baya tai tana girgiza kai, Allah ka cire, ka cire da gaske. Takawa ya shiga yi tana baya-baya da shi, shi kuma yana cin mata. A haka har suka kai bango, Jalal ta shiga riƙe towel ɗin gam. Hakan da take ba ƙaramin dariya yake ba wa Hafizullah ba. Ya tokare duk hanyar da za ta bi da dukkanin hannuwansa. Ya sanya ta a tsakiya ta shiga raba idanu tana ƙiƙƙifta su. Matsoraciya, ni fa kawai tambayar ki zan yi. Ina dryer take? Tana durowa wacce? Ya ƙarasa tambayar ta yana janye gashinta da ya zubo wajen idanunta. Waccan, ta faɗi tana nuna masa durowa ɗin da yatsa. Hannunta ya riƙo suka ƙarasa har wajen durowa ɗin. Wannan i. Ɗaukowa ya jona, ya janyo teburin madubi ya ɗora Dalal a kai. Me za ka yi? Busar miki zan. Kar ma ki wahalar min da bakinki wajen tambaya ta, na iya. Tom. Cikin ƙwarewa da wani irin salo ya shiga busar mata da gashin yana miƙar mata da shi sosai. Idan ya yi sai ya lakuto man kitsonta mai ƙamshi da na Yarwa Incense and More ya shafa mata a gashin. Hakan da yake ba ƙaramin tafiya yake da Dalal ba. Dan daɗi har barci ne ya soma rinjayarta. Hafizullah ya koma kan gado ya zauna, haɗi da kwanto da kan Dalal zuwa cinyarsa ya shiga busar mata da gashin. Yana mata oiling ɗinsa sosai Dalal ta bararraje a cinyar Hafizullah tana bacci. Ya kashe da ra'ayi yana mai gyara mata kwanciya yadda za ta ji daɗin baccin. Alhamdulillah ya Rabbi. For the unlimited blessing. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Sun jima a haka tana ta baccinta, ya janyo bargo ya lulluɓe ta yana ta murmushin farin ciki. Cikin bacci ta farka sakamakon shafe ilahirin jikinta da ta ji ana yi, tana buɗe idanunta ta ci karo da na Hafizullah. Ya zuba masa nata tamkar nasa tamkar zai haɗiye ta. Kin tashi bacci na yi? Muna cikin drying da oiling kika fara bacci, da alama na fi kowa iyawa domin dan tsabar ƙwarewa ta har baki san kin yi bacci ba. Ɗan yamutsa fuska ta tana cije leɓɓanta, Hafizullah ya taimaka mata ta tashi zaune. Shafa kanta ta yi ta ji shi ɗas a gyare, ya sha mai sai santsi da ƙamshi yake fitarwa. Na gode da na yi me? Nuna masa gashin ta da hannunta. Ya ɗan harare ta da wasa yana haɗe rai kamar gaske. Haka ake godiya? To ya ake yi? Ta tambaye shi domin ta ɗauka wasu kalaman daban yake so. I love you so much, Nurul Ain. Kasa ce masa komai tai, sai motsa hannuwanta da ta shiga yi tana raba idanu. Ta miƙe da azama da za ta sauka daga gadon. Hafizullah ya riƙo ta yana murmushi, ina za ki je? Abinci zan ɗora. Ai na soke yin abinci har na tsawon sati ɗaya. Mu fa sai yanzu muke cin amarcinmu. Ya raɗa mata a kunnenta yana hura mata iska a cikin kunnenta. To bara na saka kaya. Sakin ta yayi ta miƙe, doguwar riga ta ɗauka da undies ta shige cikin closet ɗin gaba ɗaya da ke babba ne. Shi dai Hafizullah murmushi kawai yake yi, tana gama shiryawa ta fito. Sa hijabi fita za mu yi. Hijabi kuma? Eh, haka kawai ba za a kalle miki a kyauta ba. Fitinar Hafizullah sai shi. Hijab ta janyo kalar kayan ta saka, ya sake kalle ta daga sama har ƙasa yana yamutsa fuska. Wannan ƙara miki kyau ma yayi. Ba ki da niƙaf? Ba ni da. Matsawa ya dab da ita ya sanya hannuwansa biyu ya shiga gyaggyara mata fuskar hijab ɗin. Ka cika kishi. Bakinta ya ɓaro mata magana da alama bata ma san ta faɗa ba. Hafizullah ya yi murmushin gefen baki, dimples ɗinsa suka lotsa. Abin da kake so shi kake kishi a kansa Hajjajuna. Mu je ko? Ta kaɗa kai, hannunta ya riƙe suka sauka har ƙasan ya buɗe motar da ke. Sai da ya fara zagayawa ya buɗe mata ta zauna. Ya gyara mata hijab ɗin da ya ziraro tukun sannan ya rufe mata ƙofar.
Ya koma wajen zamansa ya zauna ya tada motar da basmala da kuma addu'ar hawa abin hawa. Suka hau kan titi, sautin kira'ar Mahir sai tashi yake, Hafizullah yana biye da karatun yana tuƙinsa a hankali. Hannunsa ɗaya kan sitiyari ɗayan kuma yana riƙe da hannun Dalal. Ina kike son mu je? Kowanne, okay. Kai tsaye ya wuce da su wajen cin abinci na Gustos, wani wajen reserve aka kai su. Da waƙar masoya ta J-Wills ke tashi a hankali. Me za ki ci? Ya tambaye ta bayan ya ja mata kujera ta zauna. Riƙe menu ɗin ta yi tana kalla. Ba na cin abinci mai nauyi da daddare. Wani munafikin murmushi yayi yana kallon menu ɗin. Da kenan, yanzu dole ki dinga buƙatar abinci mai nauyi da daddare. Ya faɗa yana matse fuska tamkar ba shi ya maganar ba. 'Yan muskilancin sun motsa. Nuna wa waiter ɗin abin da za a kawo musu yayi, ya karɓa ya tafi. Suka zauna zaman jugum-jugum. Hafizullah ya ɗaga wayarsa kamar yana dubawa, ashe hotunan Dalal yake ta ɗauka. Baiwar Allah ba ta sani ba tana ta rufe idanu. Waiter ɗin ya kawo musu abinci. Ga appetizer nan, mu fara da su. Ta kaɗa kai tana ci tana korawa da lemo, tana gama ci ya nuna mata plate ɗin abinci kuma. Ci mana ko sai na baki? A'a zan ci tom. A natse kowannensu ya yi basmala suka fara cin abincin har suka kammala suka ɗora da dessert. Dalal gaba ɗaya ta ƙoshi, cin abincin take har wuya. Dan Allah ka bar shi, na ƙoshi wallahi. Ta faɗa a marairaice ganin ya sake nuna waiter ɗin wani abu a menu ya kawo musu. Sallamar waiter ɗin ya yi ɗan yi dariya yana girgiza kai. Mu tafi ko? Na ga kina hamma. Ɗaga kai ta yi alamun i. Ya miƙe haɗi da miƙa mata hannunsa ya zura nata cikin nasa suka nufi wajen mota. Ya buɗe mata ta shiga sannan ya koma ya shiga. Ya tayar suka ɗau hanyar gida. A hankali Hafizullah ya shiga buɗe idanunsa sakamakon kiran sallar asubahi da ya ji ana yi. Ya gama buɗe su tar kan Dalal da ta ci kwikwiye shi, da alama ta ɗauka bargon rufarta ne. Zame ta ya shiga yi a hankali zai sauka ta sake janyo shi tana lumshe idanu. Can ta buɗe su, ta yi saurin matsawa haɗi da cika masa rigar. Dariya hakan ya ba Hafizullah ya yi sosai yana kallon Dalal. Hajjaju, kin ga yadda kika yamutsa min riga kuwa? Ka yi haƙuri, na ɗauka filo ne. Ta ƙarasa tana nuna filo ɗinta mai siffar teddy bear. Hafizullah ya ɗan yi murmushi yana kallon ƙwayar idanunta. Sarai kin san ba shi ba ne, ke dai kina son raɓar mijinki ne za ki wani ce kin ɗauka filo ne. Allah da gaske to na ji, a tashi a yi sallah ko? Ni ma bara na je masallaci. Banɗaki ya shige ya yo tsarki haɗi da alwala. Ya sauya kayan baccin jikinsa zuwa jallabiya. Kai tsaye ya wuce masallaci. Yana fita ta dubi fulan nata tana hankaɗe shi gefe. Miƙewa ta yi ta shiga banɗakin ita ma ta yi tsarkin haɗi da alwala. Ta zura riga doguwa ta ɗaura hijabi a kai. Ta soma sallah. Ko bayan da ta ire ta jima tana azkar haɗi da addu'o'i kafin ta miƙe ta ninke hijabin. Ta cire rigar ta mayar da kayan baccin. Can ƙarshen gado ta kwanta bayan ta karkaɗe da addu'a ta yi kwanciyarta ta haɗi da jan bargo ta rufe lahirin jikinta har kanta. Take bacci ya sace ta. Cikin bacci ta soma jiyo tafiyar tsutsar da Hafizullah ke mata a jiki. Me ya haka? Dalal ta faɗa. Cike da takaici domin bacci ne sosai take ji. Rabon da ta samu isasshen bacci tun lokacin da ta kai kanta wajen Hafizullah. Hakan ce ta kawo hakan Hajjaju. Ya sake shigewa can jikinta ba yadda ta iya haka ta ƙyale shi suka sake lulawa duniyar masoya. Wannan karan Dalal ɗin ta sake tabbatarwa Hafizullah na mata ƙauna ingantacciya domin bajintar da yake nuna mata ta zarce wa tunaninta ƙima. Ba su farka ba sai da wayar Hafizullah ta shiga kukan agaji. Wajen sau 5 da ƙyar Hafizullah ya ɗauka yana girgiza kai. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam bros, lafiyarka kuwa me ya faru? Hafizullah ya amsa wa Habibullah da ke bambamin mita. Sau nawa na kira ka? Sau 5. Matarka sau 4. Honifi na kiranta duk ba kwa ɗauka. Yau Asabar ƙarfe 12 kuma Allah ya kyauta kar dai ka sururuta 'yar mutane ka ji na gaya maka. Hafizullah ya yi shiru yana sauraron Habibullah, murmushi ya shiga yi yana girgiza kai. Ka gama? I na gama. Habibullah ya amsa mishi yana tsaki, to a yi mana afuwa.
Ka san rai dangin goro ne, yana buƙatar hutu. Can ta matse muku. Yauwa kuna da baƙi yau, za mu zo muku ziyara. Kit ya katse kiran. Hafizullah ya yi dariya yana girgiza kai. Dalal da ke gefensa ta shiga faɗin, me ya faru? Wai sun kikkira ba ma ɗauka. Habibullah ne da matarsa za su zo anjima. Ya ƙarasa faɗa tare da gyara musu kwanciya. Ta ture hannunsa tana yaye bargon. To ai gwara mu tashi a fara shirin yi musu girki ko? Su wa za a wa girkin? Mutanen da suka ci amarcinsu ba mu dame su ba. Sai yanzu da muke namu za su ɗaga mana hankali. Ku rabu da su. Ai ya iya girki, ita ma ta iya, sai su girka mana. Dalal ta ɗan yi dariya tana girgiza kai, haba ba za a yi haka ba. Ba ma wannan ba. Ni fa ban gane ba madam. Ya batun sunana? Ba kya kiran sunana ba kuma kya gaya min wani mai daɗi. Ke dai shiru tai tana lanƙwasa hannuwa. Magana nake. Ya rankwafo yana kallon ɗan ƙaramin bakinta, ina zuwa. Ta yi azamar miƙewa haɗi da shigewa cikin banɗaki. Wanka ta yi sosai haɗi da yin brush, ta shirya cikin wani lace mai launin peach. Ta saka ɗan kunne da su sarƙa, komai gold. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.